Kwarai haka ne. Mun shaida Allah guda ɗaya ne, shi yayi kowa. Shi ne mai mulkin da baya buƙatar fadawa. Shi ne mai fitila guda da ta haska gidan kowa. Al'amarin Allah shiru shi ne ƙarshen kowa. Gani baya riska, gani baya riskar ila ko da ranar tsayuwa. Ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi. Ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yawaita dubun matsayi.
To yan uwa masu kallon mu, da fatan kun ɗan huta, insha Allah yanzu za mu ci gaba da shi wannan shiri wanda yake bayyana falololi na Ahlul Bait alaihi salam, musamman ma Imam Ali alaihi salam, da kuma maganganun da manzon Allah ya faɗa akan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma irin maganganun da Ibn Taymiyyah yake akan raddi akan maganganun da manzon Allah yake na falololi na Imam Ali. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah malam zai ci gaba da waɗannan bayanai.
Malam Anas, idan muka ɗauki maganganu na Ibn Taimiyya, wato lokacin da ka zo ka ce Imamu Ali yana da daraja kaza, so ya buƙaci dole ƙiyasi yake so a yi. Ƙiyasi ko kamar yadda Ahlul Baiti gaba ɗaya suka tafi suke matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin wannan littafi Dhakhairul Uqba, a cikin mujalladi na 1, inda ma'aiki a cikin wannan shafi na 78, shafi na 78, zikiru annahum la yuqasu ahdun bihim. Amma Ibn Taymiyyah muqaisa ke. Duk lokacin da aka zo aka ce Ali, sai ce Abubakar. Duk lokacin da aka zo aka ce Ali, sai ce Umar. Duk lokacin da aka ce Ali, sai ce Muawiya, Uthman, Hajjaj, Yazidu, wane ne wane ne. Amma manzon Allah yake cewa daga Anas bin Malik ya ce qala qala Rasulullah nahnu ahlu baitin la yuqayisu bina ahdun. Mu baka da wanda za a iya gwama mu da shi. In ji manzon Allah sallallahu ba za a iya gwama mu ko a kwatanta mu da kowa ba, kowa ba.
Kwatanta shi a cewa
Amma mi Ibn Taymiyyah yake yi? Abin da yake kenan. Me ya sanya dukkan wani falaloli na Imam Ali wannan bawan Allah sai ya raunata su? Alin nan wanda aka gwama imani da shi, alin nan wanda idan mutum bai so shi ba sai ya shiga wuta, alin nan wanda Allah subhanahu wata a cikin wannan littafi shi ma ya alƙato da dukkan abin da shi ya alƙato daga littafin Ahlus Sunna ne, Salu Aliyan, inda yake cewa manzo Allah yana daga qala Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna Allah ta'ala khalaqa khalqan la hum min al-jinn wala min al-insi yal'anuna mubghidi Ali bin Abi Talib. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wasu halittu, su waɗannan halittun su ba mutane bane, su ba aljannu bane. Aikin su mi? Aikin su shine su riƙa la'anta dukkan wanda ke gaba da Ali.
Subhanallah.
Yace qila ya Rasulullah man hum? Anas bin Malik yake tambaya, wani su wane ne waɗannan? Sai ya ce alqanabir yana yunaduna fi sahari wa ala ru'usil ashhad ala la'anatullahi ala a'da'i Ali bin Abi Talib. Waɗannan da aka halitta din a lokacin sahur, lokacin sahur, lokaci mai muhimmanci da Allah subhanahu wata'ala ke ansa addu'a a irin waɗannan lokacin na rahama, albarka ke sauka. To lokacin waɗannan halittun da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, manzan Allah yake cewa aikinsu shine su riƙa cewa ku saurara, Allah ya la'anci dukkan mutumin da ke gaba ko ƙiyayya ko adawa da Ali bin Abi Talib. Ka ga mu ina makwancin su Ibn Taymiyyah kuma, ina makwancin waɗanda ke bisa hanyar su, ina makwancin su Muawiya, khattin Umayyawa, layin Umayyawa da ya shekara ɗaya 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 har ƙarni guda yana la'anta Imam Ali a bisa mimbar.
Kwarai da gaske.
Gaban al'umma.
A gaban al'umma, juma'a ce, sallah asubahi ne, kiran sallah ne, ko ina sai an ce.
Har ya zama ibada.
Har ya zama ibada. Ana la'anta Imam Ali alaihi salam. Me yasa? Me Imam Ali ya musu? Muna da buƙatar mu sani ko? Matsayin Ali a wannan littafi shi ma dai na wannan mutumin, lima zakhtartu madhhab shi'a, kamar yadda na saba zuwa da shi. Wannan bawan Allah yana magana cewa ya kawo ta ruwaya, Malam Anas, inda yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa aliyun minni kaman zilati min rabbi. Kaga nubuwa ce kawai za a fidda.
Ƙwarai kuwa.
Annabta ce kawai za a fidda. Amma matsayin da Imam Ali yake da shi, in ji mai wannan littafi. Sannan ya ɗauko wannan ruwaya, yake cewa a cikin mi? Ya ce a cikin Zakhairul Uqba, wannan littafin daga makarantawa.
Na'am.
Yake cewa kuma Tabari, rawahu Tabari a cikin Riyadun Nadra a shafi na 22, yake cewa wanda aka buga a Misra, yake cewa kuma akhrajahu Ahmad fil Manaqib da Abu Sa'id fi Sharafin Nubuwa. Kuma yake cewa ka koma ma cikin Ihqaqul Haqq, shi ma akwai a mujalladi na 9 shafi na 223.
Na'am.
Yake cewa kuma ya zo a cikin wannan Sawa'iqul Muhriqa, wannan hadisin, matsayin Ali a wurin A wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
wurin manzon Allah.
Ali
Matsayin shi a wurina.
A wurina to yana matsayin mi?
Kamar matsayin
Kamar matsayina ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha
Allah Allah fi Ali, Allah Allah fi Ali. Wani irin bawa ne wannan?
Wato kamar yadda a wurin Allah ta'ala babu kamar ma'aiki, to Haka a wurin ma'aiki babu kamar Imam Ali.
babu kamar ma'aiki. Shi yasa waɗannan mutanen sai ka rasa to wai me ke damun su. Kafin mu zo karanta wannan, a cikin wannan littafin, Mala Anas,
Na'am.
a cikin wannan littafin ya ce Bidayil Fawaid na al'imam Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya zo duniya shekara ta 691, ya mutu shekara ta 751. Kuma ta hakikin wannan littafin Ali bin Muhammad Imran a mujalladi na 3.
Na'am.
A cikin wannan littafin da aka ji, Mala Anas, waɗannan mutanen yadda suke wasa da hankulan mutane.
Na'am.
A cikin wannan littafin a shafi na 1100,
Na'am.
a 1065, dubu ɗaya da nawa?
Da sittin.
Da 65, a inda yake cewa fa'ida, ya ce ƙala Ibnu Aqil, shi Ibnu Jauzi ya ɗauko da Ibnu Aqil ne, ya ce sa'alani sa'il. Kaga ya yarda da ruwa kenan, bai tsaya ta aliki kanta ba. Ya ce ayyuma afdalu hujratun nabi aw alka'aba, wane ne ya fi, ɗakin manzan Allah ko Ka'aba? Za ka ji. Wato ina son mutane su fahimci wannan ruwaya da aka kawo, matsayin manzan Allah da kuma yadda waɗannan mutanen Wahabiyawa suke wasa da ƙwaƙwalwar mutane.
Na'am.
Yake cewa faƙultu, shiwa?
Shi Ibn Aqil din.
Ibn Aqil. Shi Ibn Aqil shine mi aka tambaya. Wani ya tambaye, sai Ibn Aqil yake cewa in aratta mujarradal hujra fal ka'batu afdal. Idan kana nufin ɗaki ne kawai,
Ginin kawai.
Ginin kawai, to Ka'aba ta yi shi. Wa in aratta wa huwa fiha fala wallah.
Idan ko kana nufin shi da ke cikinta, to yake cewa wallahi ya fi Ka'aba. Manzan Allah kenan. Ka gani ko? Walal arshu wa hamalatuhu wala jannatu adn wala aflaku da'ira. Yake cewa ba wai hatta Ka'aba ba, al'arshi da abin da yake ɗauki da aljanna.
Wato su kansu mala'ikun da suka ɗauki al'arshi da shi kanshi al'arshi din.
Duka waɗannan dama mala'iku wannan aji da aljanna da aflak da dukkan da'irorin aflak ɗin. Ya ce li'anna bil hujra jasadan, saboda a ɗakin za ka ji abin da yake so nuna. Me yasa ya kawo su al'arshi zuwa ne da abin da ke ɗauke da al'arshin? Ya ce saboda a cikin ɗakin akwai gangar jiki, lawwadana bil kaunain daraja. Ai insan, ba ku kuke cewa wanda ya je rungumi kabarin manzon Allah ba tashi shirka kake yi, tashi gaba mutane wuri, har su kama mutane su kore shi. Kun yi imani da wannan ruwaya kuma waɗannan mutane ke tsaya gaban kabarin manzon Allah suna kore su, ko su je su hana ka taɓa shabakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ya kuke wasa da hankalin mutane?
Gaskiya.
Ka ce ɗaki wannan wani gangar jiki, wannan manzan Allah ne ke kwance wannan wurin, ka je ka rungumi shabbakin shi kana kuka kana ya manzan Allah assalamu alaika ya rasulullah, ku ce mutane sun yi shirka. Kun yi imani da wannan to kuma me ya kawo wannan?
Gaskiya ne, gaskiya.
Shi yasa ni ce maka layin ne ke da matsala, Malam Anas. Idan ka diba a cikin wannan littafin gashi.
Ya sunan shi?
Saifullah ala man kadhaba ala awliya Allah. Me yake cewa shi kuma wannan mutumin? Na baro littafi na, amma su yi ƙoƙari su kawo mani shi. Nike cewa wa yake cewa ƙarƙashin inda wannan Salihul Fauzani yake cewa inda Allah ta'ala yake cewa sallu alaihi wa sallimu taslima, ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan ma ɗaya daga cikin khususiyya na manzan Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Shi kadai ne aiki kwara ɗaya tal da Allah ya kallafa ma kanshi, kuma ya kallafa ma mala'iku, kuma ya kallafa ma mala'iku mu'minai.
Mutane.
Shine mi salati ga manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Amma mi wannan mutum yake cewa a nan a cikin wannan littafin Saifullah ɗin nan a shafi na 45, a ƙarƙashi inda Salihul Fawzani yake ta'aliki ga wannan magana, yake cewa mulahaza lakin Allah amara bis salati alaihi wahdahu kama fi qaulihi ta'ala sallu alaihi wa sallimu taslima. Me yake nufi? Allahumma salli ala Muhammad khalas.
Kadai. Allah ya umarci a mai shi kadai.
Yake cewa mi falau tarakta ziyada lakana ahsan li'annahu innama warada fi tashahhud. Kace waɗannan mutanen sun imani da manzon Allah, ƙarya suke wallahi. Salihul Fauzani, kaji manzon Allah aka tambaya ya zami maka salati, ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Dukkan wani mutumin da ya rawaito salati, in dai ba yankakken salati zai mutum manzan Allah ba, kaga waɗanda suka halasta salatul batara da manzan Allah ya gargaɗin mumine ya ce kar ku yi mana salatul batara, yankakken salati, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Kaji waɗanda suka halasta shi.
Wato kai, subhanallah.
Kaji lau tarakta A ziyada, kaji shi ziyada mai ambace shi ƙari ne.
Az-ziyada. Wato baya ciki.
Ƙari ne. Kaji abin da
Da manzan Allah haka ya koya.
Manzan Allah ya koya.
Haka ya koyar da shi.
Kaji abin da yake magana.
Subhanallah.
Lau tarakta ziyada.
Malam Anas, mu tafi.
Bismillah.
A cikin Nahjul Balaga, sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili a aqida ko?
Haka ne.
A cikin inda yake sharhi, yana sharhin huɗuba ta 154 na Imam Ali. Zaka ji me yake cewa? Yake cewa fi fada'il Imam Ali alaihi salam, wa alam anna amiral mu'minin Ali alaihi salam law fakhara bi nafsihi. Wannan magana kai ka ce Ibn Taymiyya ne yake maraddi, saboda ai ya ce Imam Ali ya kasance mutum ne mai son shugabanci, mai son wane ne, mai son wane ne, mai son wane ne. Ya ce law fakhara bi nafsihi wa balaga fi ta'didi manaqibihi wa fada'ilihi bi fasahatihi ata allati atahu Allah ta'ala iyyaha wa ikhtassahu biha wa sa'adahu ala dhalika fusaha'ul arab kafa. Yace daga cikin falalolin Imam Ali, ya ce da ka sani cewa idan Imam Ali alaihi salam ya yi alfahari da kanshi, ya yi magana, dukkan mubalaga da zai a cikin abin nan falaloli nashi da fasaha shi ta magana, iya magana shi wacce Allah subhanahu wata'ala ya bashi kuma ya keɓance shi da ita, kuma malamai waɗanda suke malaman iya magana ne na cikin duniyar Larabawa suka taimaka da wannan wurin yaɗa waɗannan maganganun, kamar irin su Nahjul Balaga. Ya ce lam yablug ila mi'shar ma na bihi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce duka waɗannan abubuwan ba za su kai wato mi'shar, kaga 1 bisa 10 shi ake cewa ushur ko? To shi wannan ɗaya 1 bisa 10, to shi kuma wannan 1 bisa 10, wannan 1 bisa 10, shi kuma ɗaya ɗayan shi bisa 10 shi. Ya ce duka waɗannan ba za su, duka waɗannan maganganun da aka yi na wane ne Ali da faɗin falolin Ali, ya ce ba za su kai 1 bisa 10 ɗaya ɗaya bisa 10 ba.
Na manzon Allah.
Na magana da manzon Allah ya kan shi. الرسول الصادق صلوات الله عليه في أمره. ولست أعني بذلك الأخبار العامة الشائعة. Kaji ko? Yace ba wai yana nihin maganganu da aka rawaito ba waɗanda ma suke akhbarul amma ne, kamar yadda ya kira su ashaya, allati yahtajju biha al-imamiyya ala imamatihi, wanda yan Shi'a suke kafa hujjoji da su akan imamancin shi. Yace la, ni ba kansu nake magana ba. Kamar ni yan Shi'a ke magana. Yace ka khabarul Gadir, hadisin Gadir kenan, wal manzila wa qissat Bara'a, kamar da hadisin da muka karanta na abin nan sauko da suratul Bara'a, wa khabarul munaja wa qissatul afwan, wa qissatu Khaybar wa khabaru dar بمكة في ابتداء الدعوة ونحو ذلك، بل الأخبار الخاصة التي رواها فيها أئمة الحديث. Yace ni ba waɗancan nake magana ba wanda 'yan Shi'a suke magana, a ina magana ne kan falaloli, fada'il na Amirul Mu'minin wanda malamai na hadisi suka kawo, allati lam yahsal aqlul qalil minha li ghairihi, aqallul qalil, afwan, allati lam yahsal aqallul qalil minha li ghairihi, wa ana adhkuru min dhalika shay'an yasiran mimma rawahu ulama'ul hadith alladhina la yuttahamuna fihi. Yace zan kawo waɗannan ruwayoyin waɗanda malaman hadisi su kuma waɗannan ma malaman hadisi ne, waɗanne malaman hadisi ne waɗanda ba a tuhumar su da mi da ko kaɗan daga shi'anci.
Balantana a ce ai dama Shi'a ne dama.
Balantana a ce mi. Ya ce wa julluhum qa'iluna bi tabdili ghairihi alaihi. Daga cikin su ma mafi yawan su sun tafi cewa Abubakar da Umar da Uthman, wato a layi na khilafanci na abin nan, wato duk wanda ya zo, idan na ɗaya ya zo to ya fi na biyu, ya fi na uku. A haka waɗannan sun ɗauki wannan Ali yana matsayin rukuni na huɗu. Ya ce daga cikinsu akwai masu wannan aƙida ɗin. Ya ce farwatuhum fada'ilahu farwayatuhum fada'ilahu tujibu man min sukunin nafsi ma la yujibuhu riwayatu ghairihim. Ya ce ruwayoyin da waɗannan mutanen suka kawo ruwayu ne waɗanda za su sanya mi ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali a cikin mi, a cikin waɗannan ruwayoyin da kuma Saɓanin ruwayen da wasu suka kawo. Ya kawo, ya ce alkhabarul awwal, ya kawo khabarori khabarori har zuwa khabarori 20 da kusan 8. Daga ciki yake cewa alkhabarul awwal: ya Ali, inna Allah qad zayyanaka bi zinatin lam yuzayyinil ibada bi zinatin ahabbu ilayhi minha, wa hiya zinatul abrar inda Allah. Allah Allah fi Ali. Ya ce ya Ali, Allah ta'ala ya ƙawata ka da ƙawa wacce ya sanya ta a cikin ibada. Ko? Kuma ita wannan ƙawa ɗin ita ce Allah ya fi so gare shi. Ita ce mi? Ƙawa ta abrar inda Allah. Abrar. Kamar mi? Az-zuhdu fi duniya. Yace ja'alaka az-zuhdu fi dunya ja'alaka la tarza'u min ad-dunya shay'an wa la tarza'u ad-dunya minka shay'an wa wahaba laka hubbal masakin faja'alaka tarda bihim atba'an wa yardawna bika imaman. Yake cewa ya Ali, banda wannan kawaɗin an sa ka kai mai gudun duniya ne. Za mu zo nan mu gaba mu karanta mu ga Ibn Taymiyya inda aka ce Ali ya fi kowa gudun duniya, ya ce a'a, ba ƙarya ne wannan.
Subhanallah.
Yake cewa kuma Allah ta'ala ya sanya duniya ba za ta iya cire komi wurinka ba. Kai baka da buƙata zuwa duniya, kuma ita duniya ba za ta iya cire komi daga wurinka ba.
Ba ta da rabo.
Ba ta da wani rabo. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mashi baiwa wacce ta san miskinai, kuma ya sanya shi ya yadda da bin wannan tafiye. Kuma wannan ya sanya yana cikin abubuwan da aka yarda da shi akan shugabanci. Yake cewa mi? Na biyu, alkhabaru thalis: inna Allaha ahida ilayya fi Ali ahdan faqultu ya rabbi bayyanahu li, bayyinhu li. Manzan Allah yake cewa Allah ya mana alƙawali tare da Ali. Wani alƙawali ne? Sai manzan Allah yake cewa faqultu ya Ubangiji, ka gaya mana wani alƙawali ne wannan. Qala Allah subhanahu wataala, hadisul qudusi ne, yake cewa isma ya Muhammad, saurara ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna aliyan rayatul huda wa imamu awliya'i wa nuru man ata'ani wa huwa kalimatu lati alzamtuha almuttaqin, man ahabbahu faqad ahabbani wa man ata'ahu faqad ata'ani fabashshirhu bidhalik. In ji manzan Allah. Allah ta'ala yake cewa ka saurara ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali shi tuta ne, alama ce ta shirya. Alama ce ta shirya, amma shi ne sai ka da imanin shi da Muawiya da na Marwan da Hajjaj. Allah ya ce Ali alama ce ta shirya, tuta ce ta alamar shirya, kuma shugaba na waliyai auliya, kuma haske ne na mabiyan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi kalima ce wacce Allah ta'ala ya sanya muttaƙai masu tsoron Allah kamar su riƙe ta. Wanda duk ya so shi ya so ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya bi shi ya bi ni tabbas. Sai manzo Allah ya ce fa bashirhu bi zalik. A sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzon Allah ka gaya mashi haka, kai mashi bishara, kai ma Ali bishara da wannan. Sai yake cewa qad bashartuhu ya rabb. Faqala, wato sai manzon Allah yake cewa tabbas na isar, na gaya mashi. Faqala, sai Imam Ali ya ce ana Abdullah wa fi qabdatihi. Allah, tawali'u na Imam Ali. Yake cewa ni bawan Allah ne wanda nake a hannun shi, wato a riƙe nake a hannun Allah subhanahu wataala. Fa in yu'adhibni fa bi dhunubi lam yudhlim shay'an. Wa in yutimma li ma wa'adani fa huwa aula. Imam Ali yake cewa ni bawa ne daga cikin bayan Allah subhanahu wataala, ina a hannu, ina cikin, ina bisa hannun Allah subhanahu wataala. Idan ya azabtar da ni, zunubi na kai naka.
Wannan usulubi ne da annabawa da ma'asumai suke koya mutane na addu'a, salo na koyan addu'a.
Da ƙasƙantar da kai a wurin
Da ƙasƙantar da kai. Ba fa ana nufin suna zunubi ba. Kaji in baban da Imam bushara ce manzon Allah ya kawo mai daga Allah subhanahu wataala, amma sai Imam Ali ya faɗi wannan, yake cewa idan kuma ya cika alƙawali ya kai na aljanna na rahama shi, to shi ya fi kowa ya wannan. Fa huwa aula, Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Kaji yadda yake ake koya mana sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
To da kyau.
Yake cewa qad da'awtu lahu, manzon Allah yake cewa fa qultu, yake cewa sai yake cewa tabbas na yi mashi addu'a, in ji manzon Allah, Allahumma jlu qalbahu waj'al rabi'ahu al-imanu bik. Sai yake cewa tabbas na mashi addu'a, na roƙi Allah ya haskaka zuciyar shi, waj'al rabi'ahu al-imanu bika, kuma ka sanya to rabi, ka sanya kakashi ta kasance ima, ba fa kaka ta haihuwa ba.
Na'am, kaka.
Yawa, kamar kaka ta gona misali da muke hidi a Hausa ko wani abu makamancin haka.
Lokacin ɗiba amfani.
Yawa, lokacin ɗiba ka sa imani ya zama imani. Qala ta'ala qad fa'altu dhalika ghayra anni mukhassu bihi mukhassahu bi shay'in min al-bala'i lam akhtassu bihi ahadan min awliya'i. Sai tabbas na karɓa addu'aka kuma na tabbatar da alƙawalina, amma na keɓance shi kuma da bala'in da ban taɓa keɓanta wani daga cikin waliyaina ba da bayina. Faƙultu, sai manzo Allah ya ce ya rabbi akhi wa ashabi, ya manzan ya Allah subhanahu wataala, dan uwana ne, ka dafa mishi, kuma abokina ne. Qala innahu sabaqa fi ilmi innahu lamubtalin wa mubtala. Yace wannan alƙawalina ne, ba zan canza ba. Shi mai jarabawa ne kuma mai jarabtuwa. Shi Ali kenan. Hadisan suna da yawa, amma insha Allahul azim sati mai zuwa za mu ci gaba da ɗora. Wannan mutumin, Malam Anas, wannan mutumin shine Ibn Taymiyya yake magana cewa ba za ka yadda da tabbatar da imanin shi ba sai ka tabbatar da imanin Muawiya da sauran abin da suka biyo gidan Muawiya.
To Allah kyauta. Allah ta'ala ya sa su gane kuma su ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiya akan maganar Ibn Taymiya. Masu kallon mu, za mu je insha Allah ta'ala, za mu je mu dawo domin ci gaba da shi wannan shiri ta ɓangaren bugu wayoyi da kuma turo saƙoƙuna. Muna fatan za ku kasance tare da mu insha Allah bayan shi wannan ɗan hutu kaɗan.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Ilahu dan Ahmadun farko da ɗan basira ka ban iko. Zan yabon nabiyin danko, ƙaunar sani ta yi min tarko. Ƙaunar sani ta yi min tarko. Ta yi min tarko, jikan Muhammadu Rasulullah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani.